Bayan ba da umarnin fitar da Aminu Ado daga fadar gidan Nasarawa, Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Kano AIG Hussaini Gumel ya bayyana dalilan da suka sanya 'yan sanda suka ƙi bin umarnin Gwamna Abba Kabir Yusuf na fitar da Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero daga gidan sarki na Nasarawa. Idan dai za a iya tunawa, Gwamna Yusuf a daren ranar Alhamis ta bakin babban mai shari'a na jihar kuma kwamishinan shari'a Haruna Isa Dederi ya umarci kwamishinan da ya fitar da Sarkin Kano na 15 daga gidan sarki na Nasarawa inda yake zaune. Da yake magana a wata hira da manema labarai a ranar Juma'a, kwamishinan 'yan sandan ya ce bin umarnin fitar da sarki da gwamna ya bayar zai zama kamar tufka da warwara ne. A cewarsa, gwamnatin ta ba da wannan umarni ta shigar da ƙara a babbar kotun jihar kan hukuncin korar wani, wanda kuma kotun za ta zauna kan maganar a ranar Litinin 24 ga watan Yunin 2024. Rundunar 'yan sanda ba za ta fitar da sarkin ba domin ita wannan gwamnati ta shigar da ƙara a babbar kotun jihar kan hukuncin korar wani, wanda zai zo a ranar Litinin 24 ga watan Yunin 2024. Duk da haka, idan muka bi wannan umarni kamar mun yi wa kotu riga malam masallaci ne, saboda ba mu san abin da zai faru ba a kotun, a cewar kwamishinan 'yan sanda. A halin da ake ciki dai an tsaurara matakan tsaro a kusa da gidan sarki na Nasarawa, inda a halin yanzu a nan Sarki Aminu Ado Bayero yake. Wannan kafa ta Yaura TV da ta ziyarci gidan sarki na Nasarawa da safiyar wannan rana ta Juma'a ta iske an ƙara tsaurara matakan tsaro a kafatanin kewayen gidan. An dai lura cewa jami'an tsaro sun tare dukkan manyan hanyoyi guda huɗu da za su kai mutum zuwa ƙaramar fadar, saboda har yanzu 'yan sanda ba su fitar da sarkin da aka tsige ba kamar yadda Gwamna Yusuf ya umarta. Duk da haka, yayin da kwamishinan bai bi umarnin gwamna ba, har yanzu sarkin da aka tsige yana cikin ƙaramar fadar tare da hadimansa da masu gadin fadar da sauran magoya bayansa.